Ne ce Allah ƙara malam lafiya. Don Allah, addu'a da ta tabbata a sunna ta buɗe sallar farilla da ta nafila, sannan kuma ƙarin bayani akan addu'a ta daina wani laifi da mutum yake yi wa Allah. To, na farko dai addu'a buɗe sallah kala kala ce da yawa. Akwai subhanakallahumma bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha gairuka. Allah akwai Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta bainal mashriq wal maghrib. Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa as-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ghassilni min khataaya bil ma'i wal thalj wal barad. Wannan yana ciki, ko su ka iya, kaga su ba su da wahala ko ba su da tsawo, amma akwai dogaye da yawa. Ka duba cikin sifatu salatin nabi zaka samu wasu kaloli da dama, irin su wajjahatu wajhi lillazi fatara samawati wal arda hanifa wa ma ana minal mushrikin, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bizalika umirtu wa ana minal muslimina. Allahumma antal maliku la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka zalamtu nafsi wa atarabtu bi dhanbi faghfir li dhunubi innahu la yaghfiru dhunuba illa anta wahdini li ahsanil akhlaq innahu la yahdi li ahsaniha illa anta wasrif anni sayyi'aha la yusrif anni sayyi'aha illa anta labbaika wa sa'adaika wal khairu kulluhu fi yadayka wash sharru laysa ilayka ana bika wa ilayka amantu bi kitab tabarakta wa ta'alaita astaghfiruka wa atubu ilaika. Wannan ita ma tana cikin du'aul istifta wanda ake yi. So suna nan da yawa, sai ka ɗauki wanda zaka iya haddacewa ka haddace, irin su Allahumma lakal hamdu kulluhu, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ata wa la Allahumma lakal hamdu kulluhu, Allahumma la qabida lima basatta wa la basita lima qabatta wa la hadiya liman adlalta wa la mudilla liman hadaita wa la muba'ida lima qarrabta wa la muqarriba lima ba'adta. Allahumma sud alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika. Suna nan da yawa, so ka riƙe waɗannan. Addu'ar da ake karantawa a daina saɓo, mu ma da muna da ita da mun daina saɓon. Ko akwai mai ita? Ko da ka yi ta sai ka ji ka daina saɓo, ka koma ma'asumi. Akwai ta? Akramaka Allah, babu wannan. Sai dai kai ta ƙoƙarin nisantar saɓon gwargwadon iyawarka. Kai ƙoƙari ka bar saɓo gwargwadon iyawarka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ba ku yi zunubi ba, da Allah ya share ku, ya zo da masu zunubi sun yi zunubin sun nemi gafara, ya yafe musu. Wani sahabi ya ce na zama munafiki. Haka ce, saboda me? Ya ce za mu zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ka gan mu mun yi shiru kamar tsuntsu ya sauka a kanmu, ma ma san ya tashi. Amma da mun dawo gida sai mu ta wasa da mata da yara da iyali, mu ta dariya, ai ta shewa. Anya wannan ba munafunci ba ne? Yadda muke a gaban Annabi daban, yadda muke a gida daban. Kamata yadda muka baro gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin nan sum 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 sum, domin da gida ma mu zama haka. Sai ɗaya samu ya ce kaga ni ma ku haka nake ji. Sai aka je aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce a ba munafikai ba ne ku, ai haka Allah ya halicce mutum, sa'atan fa sa'atan. Wata ran a kama abin da kyau, wata ran a yi murmushi, a yi dariya, a yi fara'a, a yi barkwanci, ai rayuwa kenan. In ba a dariya ce, ai da za ku zauna sun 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 ɗin nan, da mala'iku sun sauka suna gaisa da ku, tunda kun zama mala'iku, kun daina yin ɗabi'an mutane. Kullun ibada, ba bacci, ba dariya, ba hutu, ba hira, ba wasa da iyali, ba wasa da yara, ba 'yan guje-guje da tsalle-tsalle, to ai sai ku zama mala'iku kenan. Sai ce sa'atan fa sa'atan ya Hanzala.